Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Ya jalali ya al'alimu, ya wanda ya yi tsuntsuwa. Ka ne ɗai gafurin rahimu, ya wanda ya yi shambuwa. Ya rabu jalla kai mun ka ƙara, Ubangiji mai ruwa. Ya shugaba ya habibi, mai san ka bai damuwa.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Taro dubu dubu na salati nun kwaɗarin sau dubu. Sau adadi na garin siminti kayo dubun sau dubu. Gurin Rasulu ainihin muradi wanda ya zamsa gudu. Ga kafirai su watse su tsere ya saka bayin gudu.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Sa'alil kisa'i jininsa ƙaunarsu ne garkuwa. Fadima karima azima da sanki ne rayuwa. Imam Ali wa angon Batulu ya san ka bai damuwa. Hassan Husaini ‘ya'yan Batulu ya san ku bai damuwa.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Ya mai Maroko Amadu namu jika gurin mardiya. Shehu Tijjani gwarzon wali mai san ka bai turjiya. Barhama gausiya baya gumba in ya sane gausiya. Sharu'u ba abun faharinmu da san ka ne rayuwa.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Ina tuno ka sai na ta kyarwa ga nutsuwa sai na shiru. Sai na jima ina ma ina ma ina batun na shiru. Zan furta san ka ko za su ƙi ni in sun ji su sai su yi shiru. Ya shugaba ya karimi mai san ka bai damuwa.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Ya Mustapha habibi habibi mai san ka bai damuwa. Ya shugaba karimi azimi da san ka ne shakuwa. Mustapha sayyidul wujudi kamar ka bai santuwa. Ya maganin tsiya da talauci ya asalin rayuwa.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Bai ka alimun la mu'allif kai ka zamto ɗaya. Allah ya ce ikra ka furta dan kai akai duniya. Kamilin zati ya sahihi mai fita zance ɗaya. Wulwutul wasu ka jamilu mai furta kalma ɗaya.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Sanin ka ƙofar zuwa ga Allah babu salam mai gida. Ya gafuru kuma kai ɗahuru ya Mustapha mai gida. Wallahi san kake ban salama a can waje da gida. Ƙaunar ka wajibi ne gare ni da san ka zan rayuwa.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Wallahi san ka ne musulunci ƙaunar ka ce rayuwa. Kai ne ka zo ka tun babu sallah ka wanzu tun ba ruwa. Kai ne ka zama farkon halitta kafin a yo rayuwa. Sunan ka ne a sunan ilahu ra'ufu mai yafiya.
Ya asali na babu salamu, annabi ne kwal mai gidana.
Ya fauka.
Mukamatu fardun ajmal ne kan gida. Sanyin zuciya ta jamilun ada ajame fuska fara. Wallahi san ka ni ya ishe ni, a san ka sai sindira. Banda abin da zai zarce sanka a ko'ina kunjiya.
Ya asali na babin salamu, annabi ne kwalme gidana.
Wanka na zo ka ban ya habibi, ka bani komai na so. Ka sana ganka ya me kamala, shi ne abin da na so. Hakika ne ka bayar ka ƙara ka ba wa wanda ka so. Mai kyautar da ba a talauci, ka sa in ganka na so.
Ya asali na babin salamu, annabi ne kwalme gidana.
Kusan ban da komai gare ni, ni sai kai mai gida. Kasan da wasu sun tsane ni, sun ci bar mai gida. Baya za a ce ni in barka in ƙi kawai mai gida. Kun yi kaɗan kusa ni in sanja a san ka ya mai gida.
Ya asali na babin salamu, annabi ne kwalme gidana.
Allah dan isar mazu mazu ka tsarkake rayuwa. Da mai Maroko kadmul wilaya ka saita duk damuwa. Da barhama gausun zamani ka ban tsawon rayuwa. Da su sharu uba masu Allah ka dafa in rayuwa.
Ya asali na babin salamu, annabi ne kwalme gidana.
Suna in ka so ka kiran da batija ne kuwa. Amma in ka so Idrisu ka ce ba damuwa. Daga sharu uba za ku gane Hotoro ne garkuwa. Garin mu in ka je can Potiskum a can da ke rayuwa.